Tinubu ya naɗa sabon shugaban hukumar EFCC. Blinken zai gana da shugaban Falasɗinawa ranar Juma'a. EFCC ta gurfanar da mutumin da ya zambaci matar Sarkin Bichi. Sojojin Isra'ila sun ce an fille kawunan jarirai a harin Hamas na Kibbutz. A sashen wasanni kuwa za ku ji cewa Maguire ya koka kan cin zarafin da ake masa.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Kanun labaran kenan. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da labaran Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Salis Muhammad Danmoyi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Ola Olukoyede a matsayin sabon shugaban babbar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya wato EFCC. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ne ya sanar da hakan a wata sanarwa da ya fitar ranar Alhamis. Ngelale ya bayyana cewa naɗin Olukoyede na tsawon shekara 4 ne a matakin farko, amma sai Majalisar Dattawa ta tabbatar da shi. Sanarwar ta ce shugabancin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasar na samun sauye-sauye cikin 'yan watannin da suka gabata. Tun bayan hawan Bola Tinubu karagar mulki a ranar 29 ga watan Mayu. A ranar 14 ga watan Yunin shekara ta 2023, Bola Tinubu ya dakatar da Abdulrashid Bawa a matsayin shugaban hukumar EFCC, kuma har yanzu yana tsare a hannun hukumomi ba tare da an gurfanar da shi gaban shari'a ba. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas zai gana da Sakataren Wajen Amurka Antony Blinken ranar Juma'a. A cewar Hussein Al-Sheikh, babban sakataren kwamitin zartarwa na ƙungiyar ƙwatar 'yanci na Falasɗinawa. Jagororin siyasa na Falasɗinawa sun samu rarrabuwar kawuna tsakanin jam'iyyar Mahmud Abbas Fatah a gaɓar yamma da kogin Jordan da kuma 'yan adawar Hamas masu gwagwarmaya da makamai da ke iko da zirin Gaza. Blinken dai ya isa Isra'ila a yau, sa'o'i da suka wuce domin nuna goyon bayan Amurka bayan harin Hamas. Jami'in na Falasɗinawa ya kuma faɗa a cikin wani saƙo da ya wallafa a dandalin sada zumunta na X cewa Shugaba Abbas zai kuma gana da Sarki Abdullah na Jordan a Amman ranar Alhamis. Hukumar da ke yaƙi da yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa EFCC ta ce za ta gurfanar da wani mutum mai suna Umar Bello Sadiq a gaban wata babbar kotu a jihar Kano bisa wasu tuhume-tuhume uku. Hukumar ta ce tuhume-tuhumen sun haɗa da karkatar da kuɗi da bayar da cek ɗin bogi. Kazalika ta ce ta gabatar da mutumin a gaban kuliya ne tare da kamfaninsa mai suna Marula Global Links bayan ya karɓi naira miliyan 20 daga hannun Farida Nasir Bayero, wato matar Sarkin Bichi Nasir Ado Bayero, da sunan za a zuba jari a harkar ma'adanai, kamar yadda hukumar ta bayyana a shafin ta na X wanda a baya ake kira Twitter. Sanarwar ta ƙara da cewa bayan ya karɓi kuɗin ne sai ya karkatar da su zuwa kamfanin kansa. Sai dai ya musanta zarge-zargen yayin da aka karanta masa su. Bayan haka ne lauya mai gabatar da ƙara Sadiq Kurawa ya buƙaci kotun ta sanya ranar fara shari'ar, yayin da lauyan wanda ake ƙara Shu'aibu Mu'azu ya buƙaci kotu ta bayar da belin mutumin da ake tuhuma. Mai shari'a Zuwaira Yusuf ta bayar da belin wanda ake zargi kan naira 500,000 da mutum biyu da za su tsaya masa waɗanda wajibi ne su kasance danginsa na jini, a cewar sanarwar. A ƙarshe kotun ta ɗaga zamanta har zuwa ranar 24 ga watan Nuwamba mai zuwa don ci gaba da sauraron shari'ar.
Wani sabon labari daga rundunar sojojin Isra'ila ta hannun mai magana da yawun rundunar Jonathan Conricus na cewa 'yan tada ƙayar baya na Hamas sun fille kawunan jarirai a lokacin da suka kai miyagun hare-hare a ƙarshen mako. Conricus ya ce wani mai binciken sanadin mutuwa da ya kai ziyara bayan kisan kiyashin da aka yi a kibbutz ya ga gawawwakin ƙananan yara kuma ya tabbatar da yadda suka mutu. Mai binciken ya ce abu ne da ya ɗauke su tsawon lokaci kafin su iya ainihin fahimta kuma su rarrabe hotunan jariran, amma dai yana da wuya a yarda cewa hatta Hamas tana iya aikata irin wannan aika-aika da ta kidahumanci. A cewar sa, yanzu suna iya faɗa da ƙwarin gwiwa cewa wannan ne abin da Hamas ta aikata na kisan kiyashi domin sun ga gawawwaki warwatse a ko'ina a yankin. Mai tsaron baya na Ingila da ke taka leda a Manchester United Harry Maguire ya ce suka da tsokanar da 'yan ƙwallo ke masa ba ta damunsa ko kaɗan, sai dai tana matuƙar illa ga iyalai da 'yan uwansa fiye da tunani. Duk da cikakken goyon bayan da yake samu daga abokanan wasan shi na tawagar ƙasa da kuma Manchester United, 'yan ƙwallo na ci gaba da sukar salon wasan Maguire, wanda masana ke alaƙanta koma bayansa da yadda tsokanar da ake masa ke tasiri ga salon wasan shi. Sai dai a zantawarsa da Sky Sports, Maguire, wanda ke fuskantar zaman benci a wasannin United ƙarƙashin Erik ten Hag, ya ce yanayin yadda 'yan ƙwallo ke tsokanar shi a ciki da wajen fili lamarin na ƙuna daga 'yan uwa da abokai da kuma magoya bayansa. Maguire da ɗan Ingila mai shekaru 30, caccakar da ake masa ta sake tsananta ne bayan ƙwallon da ya zura a ragar ƙasar shi bisa kuskure a wasan da suka yi nasara kan Scotland da ƙwallaye 3-1. To duka-duka labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Ashir Lawali na Goma Ruwan Ɓore, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, Salisu Muhammad Danmoyi ke cewa mu kasance lafiya.